Assalamu alaikum masu kallon, barkamu da sake saduwa tare da ku a cikin shirin matasa wanda yake zuwa muku daga nan tashar Unity TV tare da ni Fatima Abubakar mai gabatarwa. Yau shirin zai kawo muku wani shahararren matashi wanda yake haɗa ayyuka da kanshi, ba sai dai na muku bayani ba, in kun zo kwa gani. Ku biyo ni don ganin yadda shirin zai kasance. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To farko muna so ka faɗa wa masu kallon mu sunanka da takaitaccen tarihinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai sunana Muhammad Awal Abubakar, kuma ana kirana OPP wanda suka kirana da inkiya. Ni dai an haife ni a Plateau State ne. So na tashi a nan, na yi primary school na a Plateau State, kuma na yi secondary school na a Plateau State. So iyakacin takaitaccen tarihi ne.
Daga secondary baka ci gaba ba?
Ban ci gaba ba.
Baka da burin ci gaba ne ko kuma a'a kawai ra'ayi ne?
Eh to, Allah ne dai bai bani ikon ci gaba ba. Ina so in ci gaban, Allah ya kawo helper wanda zai taimake ni in ci gaba.
Ok, tun lokacin dai da ka gama wannan secondary ɗin baka. To daga bayan nan sai muka tsince ka a aikin engineering a aikace ba a karance ba zan ce ko, tunda dai a iya secondary ka tsaya. To menene ya jawo hankalinka? Na gani ka fara haɗa abubuwa kamar in dai masu kallon mu suna kula za su ga gashi dai mashin ne a kusa da mu, kuma za su rasa mashin ɗin na yara ne a'a na manya ne, ya zai kasance. Me ya jawo hankalinka ka fara ƙoƙarin haɗa wannan mashin ɗin?
To alhamdulillahi, kamar mashin dai da kuke gani, na zauna ne sai na yi tunani ya kamata a ce mu a Najeriya muna yin abu namu na kanmu. Ba wai sai mu je mu siyo kowane lokaci ba. Ina dai zaune wani lokaci na ga kai, ya za a yin haɗa mashin? Kullum dai na kwanta in tashi ina tunawa. Sai na zo na yi lissafi, idan na nemi tayan mashin ko da na yara ne da wasu ƙarafuna dai haka, in samu mai walda, nuna mashi duk abin da nake so ya mun, ya mun. Da na zo na nuna mashi, farko na fara haɗa ba da wannan injin ɗin ba ne. Akwai wani injin da na sa mashi ƙarami ne haka irin na yankan ciyawa, cutting grass machine haka. So da na sa sai yana kuka yana mun wasu abubuwa, ban samu abin da nake so ba. Ana na zo na yi haƙuri na ce kai, wannan abun ba Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
So daga baya kuma da na zo na zauna na ga kai, in na ce na haƙura akan wannan, matasa ba su ci gaba ba. Kuma yana da kyau.
Kuma kai burinka ka ga matasa suna ci gaba.
Yauwa, na ga ya kamata a ce youth muna tashi, duk wani abu dai da za mu yi da daɗi da ba daɗi mu yi shi. To kawai sai na zo na yi tunani, me yasa ba zan nemo injin na roba roba na mashin in sa mishi ba? Da na zo na nemi injin roba roba, na zo na tsaya na ƙare ma abin discretion a kaina, ya za a yi kaza kaza, ya bani abin da nake so. Sai na je wurin mai walda na ce kamun kaza kamun kaza. Na samu challenging da shi ma akan ga abin da yake so, na ce a'a, ina so kamun abin da nake so ne. So na nunnuna mishi ya mun, alhamdulillah kuma na samu abin da nake so. Kamar yadda kike gan shi yanzu, za ka iya tada shi, za ka iya hawa ka je duk inda kake so a garin nan.
Da alamun inda ka samu ka ci gaba da karatu engineering kake so, saboda su ne kamar suke irin ayyukan nan na hannunsu, ko kuma yaya abin yake?
Haka ne, maganan ki daidai ne. Da a ce na ci gaba zan nemi abubuwa da yafi wa'innan ma, don a yanzu ma hakan ban haƙura ba, buri na in ci wani wuri da nisa ne.
Kafin ka fara yin shi, tun yaushe kake tunanin son yi? Ko daga shi ka fara?
A'a, gaskiya ba da shi na fara ba. Akwai wanda na fara yana nan abu ne kamar keke haka. Amma shi ma na sa mashi injin, na yi amfani da shi, na gyara shi, har wani ya gani ma ya siya a hannuna.
Ya siya?
Ya siya a hannuna.
Gashi dai kai ka haɗa amma har an siya.
Wallahi na sayar da shi.
Kuma ka yi ne kai don kanka ka mora ko kuma ka yi ne don ka siyar dama?
Na yi don kaina ne, shi ma ya sha'awa ya gani ya ce min zan iya sayar mashi, na ce in zai siya zai siya, na sayar mashi.
Amma me ya ja ra'ayinka ma akan wannan harka?
Kawai na ga ci gaba ne ya kamata a ce mu Nigerian people mun ci gaba, saboda yana da kyau youth kowane lokaci a ce kana da sana'a, da ka dinga zaman banza kullum a ce yau kana zaune a nan ko kuma kana tunanin wani ya baka ko wani ya maka. Yana da kyau experience ɗinka ya dinga baka, in kai kaza kai kaza, ko za a ma dariya.
Zai baka kaza. To amma kuma duba da cewa ayyuka da yawa, me yasa ka zaɓe shi?
Eh to gaskiya tun da na taso ina sha'awan a ce na yi wani abu na kaina wanda ni zan burge kaina. Ko da a ce wani ba zai so ba, ni in ji daɗin shi, kuma na san Allah da ba za a rasa wanda shi ma zai so.
Tun yaushe ka fara koya?
Eh to gaskiya na jima ina Nazari akan wannan abubuwan da kuma nake yin abun dai a zuciya na, amma dai yanzu ne ya fito fili.
Ka ce ka haɗa keke ne ko wani mashin ɗin?
A'a, mashin ne shi ma mai kaman keke.
Ka haɗa shi.
So shi na samu frame ne haka, sai na haɗa shi. Da farko ma a tsaye nake tafiya. Ba na zama. Na ɗan yawo kwana ɗaya biyu haka, sai na ga kai.
Ai da gajiya.
A to, sai na ga ma bai kamata ba. Ana ma mun dariya irin wannan yana tafiya zai faɗi. Sai na ce to me ya kamata in yi a samu wurin zama? Sai na zo na mishi abin zama, na mishi abubuwa dai wanda yake kare ruwa da sauransu da ba zai ɓata ni ba. To ganin wannan yin da na yi har wani ya gani na sayar mishi, sai na zo na ce to na haƙura da wannan abin da nake yi, ban ci gaba ba. To me yasa ba zan create wannan? Sai ce to wannan taya biyu ne kamar keke. To me yasa ba zan yi?
Tunda har akwai masu so za a siya in ka haɗa, to kaga akwai ci gaba kenan.
Haka ne.
Za ka ci gaba, za ka yi ƙoƙarin kuma ka yi wanda ya fi na da.
Yauwa, shi yasa na ce to bari in yi mai taya huɗu wanda za a zauna yayi balance, wataƙil wani bai iya keke ba. Amma wannan da yake taya huɗu ne, ba mamaki wani ya sha'awa ya siya.
Ba zai yiwu a ce kana yin abu da ka ba, kana yin research ne kamar bincike a waya, kana hawa Google, kana googling ka ga yaya za ka haɗa wannan da wannan ya baka wannan, ko kuma a'a off head kawai kake yin shi, kana yin shi da ka ne?
Gaskiya ban taɓa hawa wani Google ko wani abu ba. Kawai idan na ga abu ne a irin a zahiri, mota ko mashin ko wani abu, sai in ga to me yasa ni in na yi kaza ba zai bani abin da nake so ba. Experience ɗina ne kawai na nema na samu kuma wannan abu, Allah ya taimake ni.
To mashina dai suna da suna kowane. Yanzu wani in ya ga wannan zai ɗauka na wasan yara ne, amma kuma na yaro zai yi kallon daidai shi ne amma ya fi ƙarfinsa. To kowanne product an ce da sunan shi, to kai menene sunan naka product ɗin? Me za a kira wannan mashin ɗin? Gashi dai ƙafar shi huɗu, mashina kuma mun san su da ƙafa biyu ne. To amma naka ƙafar shi huɗu, menene sunan shi za a kira shi? Mashin kawai ko kuma me?
To gaskiya wannan abun yana da ɗaura kai saboda kamar da ke ganin gaban nan yana da siffan mota. Tunda yanzu yana da alamin kamar da ake ma mota. Idan ya fita za a mishi alamin. So kin ga a gaba za a iya kiran shi yana da abu kamar mota, baya kuma yana da tsakiya, yana da injin kamar mashin da baya. So yanzu na ce ma wannan mashin kaɗai ban faɗa daidai ba. Saboda mashin yana da taya biyu ne, wannan yana da taya huɗu. Kan shi kuma yana nan kamar kan mashin, amma ƙafa ƙafa kamar na mota ne. Kuma kar ki duba ki gani har da spare taya wanda in kai faci za ka cire ka canja.
Za ka cire sai ka saka shi.
Yauwa, a ce taya huɗu yanzu yayi faci sai ka ajiye shi ka jira, kin ga an ɓata lokaci. To amma in aka ce ka yi faci za ka ɗauki spanner ka kwance, ka ɗauki ɗaya ka sa a jiki, in Allah ya yarda dai biyu ba za su yi faci a lokaci ɗaya ba. To kin ga shi ma ci gaba ne, kuma wannan abun dai gashi nan mota mashin ne dai abin da zan yi.
Mota mashin.
To
To zan zo a goya ni a kai ni wani gurin. A kai ni anguwa.
babu damuwa.
Amma ba zan hau shi a titi ba sai dai Sahara. Zai shiga Sahara.
Me zai hana?
Malam Abubakar Auwal, yaya kake haɗa wannan mashin ɗin naka? Na ga dai wani abun na keke ne, wani abun na mashin ɗin ne, wani abun ma na mota ne. Duk gashi nan dai ka haɗa su. To yaya kake yi ka haɗa? Siyowa kake ko kuma yaya?
Eh, gaskiya wayannan abubuwan da ke gani kamar wannan kin ga kan mashin ne. So wayannan ƙafafuwan kuma na irin keken mashin ɗin yara ne. Haka na nemi taya da wasu abubuwa na yi amfani. Kin ga kamar wannan wuta na mota ne. Tanki kuma da ke gani kamar wannan na janareto ne, sai na ga ai na ɗauki abin janareto na haɗa.
Eh, to
Kaman abin zama da kike gani seat ɗin nan haka, shi kuma na training machine ne na mutane.
eh.
So duk nauyinka za ka iya hawa kan wannan, zai ɗauki mutum.
Eh. Zai ɗau mutum.
To sai na ga in na sa mishi duk nauyinka dai in ka hau zai ɗauke ka. Kaman wuta da ke gani a baya, danjan da yake bayan nan na Bajaj ne, na ga to wani wuta ne zan sa mishi ya yi kyau, sai na sa mishi. To kamar salansa dai na wani abu kamar power bike ne haka, na duba wanne ne na sa zai ɗan mun kyau a wurin, shine na sa mishi. Duka da hannuna na yi kuma da basira na na yi, Allah kuma ya taimake ni.
Zai shiga Sahara? Ina da ina ma zai shiga wannan mashin ɗin?
Ai wannan mashin ɗin ba inda ba zai shiga ba saboda ƙarfin shi ya wuce inda kike tunani.
Ta yaya?
Kamar yanzu inda kika tada shi kika sa mishi giya, dina kika har sai kanshi ya tashi saboda yana da ƙarfi.
Na injin ɗin power bike ne yake da shi ko kuma yaya?
A'a, wannan injin ɗin na roba roba ne, mashin roba roba na ga injin ɗin shi ne.
Amma kuma ya fi roba roban ƙarfi?
To kin san roba roba yana da taya biyu ne a nawa lissafin kenan.
Biyu, eh.
Wannan kuma yana da huɗu. Sai na ga balance ɗin da wannan yake da shi huɗu, ina ga shi yasa yake da ƙarfi fiye da wancan.
Shekarunka nawa kana haɗa su?
Gaskiya na daɗe ina research, amma a haɗa shi a cikin wata ɗaya na haɗa shi.
Ka ce mana baka research, bincike kenan da na tambaye ka a baya, yanzu kuma ka ce ka yi research.
To ai binciken da nake yi ba wai ina shiga in duba ba, a'a, zuciya na ne take lissafin me zan yi ya bani kaza.
Wane irin research kenan? Ok, da zuciya kake research ɗin.
Yauwa, yauwa, me zan yi? Na kwanta bacci, majority ba bacci nake ba. Zan dinga tunanin abin kamar a mafarki ne, me da me na yi.
Imagination.
Yauwa.
A cikin mafarki kawai kake gani ko kuma sai kana zaune ne kamar yadda ka ce imagination ne kawai aikin nan?
Duka in ina mafarki ma wani lokaci zan yi tunanin in na tashi.
Abu sai ya zo ma.
Yauwa, in kuma na tashi ma ina zaune.
Akwai mafarkin da ba a iya tunawa, kai ya ake kake tuna naka?
To kisan wani lokaci baccin yakan yi nisa, wani baccin kuma sama sama ne. Zaka ko magana aka yi zaka iya ji.
Ya ba ya yin nisa baccinka?
To saboda na sa wani abu a zuciya na.
Tunani? Damuwa?
Ba damuwa ba, kawai ya zan yi in ci gaba.
Ya za ka yi ka ci gaba?
Yauwa.
Shi shine tunaninka a kullum.
Shine tunanina kullum.
Masha Allah. So masu kallon mu, kun ga yadda tattaunawar mu take kasancewa tare da Auwal Abubakar. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Albishirinku masu kallon tashar talabijin ta Unity. Tashar talabijin ta Unity tasha ce wacce aka kirkiro ta domin ku masu kallon mu, don buɗa muku lamura akan harkokin rayuwa na yau da gobe, wanda ya kama tun daga kan siyasa, ilimi, lafiya, noma da ma sauran abubuwan rayuwa na yau da gobe, kai har ma da faɗakantarwa gami da nishaɗantarwa, kamar dai yadda yake zuwa muku a tashar mu ta Unity Radio. Kana kuma kada ku manta, wannan tasha ta buɗe ƙofa ga masu son kawo tallace-tallacensu, domin muna da wannan bigire gare ku a cikin farashi mai rahusa. Za kuma ku iya bibiyar tashar Unity a adireshinmu na yanar gizo, wato www.unityfm.com.ng, ko kuma ma a kafafenmu na sada zumunta irin su Facebook, Twitter da Instagram, dukkansu at Unity TV Radio. Tashar Unity TV Radio, murya cikin nazari.
Albishirinku masu kallon tashar talabijin ta Unity TV, nesa ta zo kusa, domin kuwa mun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirin nan namu Isa Lafiya Jirgin Unity. Kamar yadda kuka sani, shirin mu Isa Lafiya Jirgin Unity shiri ne wanda ke tattauna akan batutuwa waɗanda suka shafi siyasa,
Ita fata demokradiyya ta kafu ne akan turaka guda uku: ɓangaren majalisa da ɓangaren shari'a da kuma ɓangaren zartaswa.
tsaro,
Babu tsaro, babu ci gaba.
tattalin arziki,
To shi tattalin arziki shine ginshiki na zaman al'umma. Idan aka samu tattalin arziki ya yi kyau, za ka samu siyasar ƙasa ta yi kyau, bin dokoki zai inganta, zamantakewar al'umma za su yi kyau. Kuma in aka samu akasin haka, to lallai za a samu matsaloli a dukkan abubuwan da ake gudanar da su a cikin ƙasa.
da ma duka harkokin da suka shafi al'umma kai tsaye.
Saboda haka muna kira ga samarinmu su tsaya tsayin daka su ga Najeriya ta tsaya da kafofinta. Kar a yi amfani da su wajen tozartar da mutane.
A inda muke gayyato ƙwararru
Insha Allah za mu zauna lafiya idan muka cire bambance-bambance na addini da kuma kabilanci, muka yi haƙuri da juna, za mu zauna lafiya insha Allah a Najeriya.
waɗanda suka shahara masana kan fannonin domin yin sharhi tare da fashin baƙi game da waɗannan batutuwa.
To tilas ne sai an haɗa kai a wa Najeriya aiki inda ya dace kafin a ce an samu abin da ake so a samu game da ita wannan demokradiyya tamu.
Wannan ya kama banki kaza ya rusa, wannan ya kama kuɗaɗe daga kaza ya tsallaka da su, su suke haifar mana dukkan matsalolin da ƙasa ba za ta zauna lafiya da su ba.
Dukkan samari su tsaya su zama masu kishin ƙasa, masu kishin wannan al'umma. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya.
Ku kasance tare da ni Rabiu Abdullahi domin kawo muku ƙayataccen shirin nan namu Isa Lafiya Jirgin Unity duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 12 na rana domin kallon wannan shiri. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Unity TV. Unity TV, murya cikin nazari. Kasance da Unity TV domin labaru akan al'amuran yau da kullum. Unity TV, murya cikin nazari.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, masu kallon mu. Kun ga yadda hirar mu take kasancewa a cikin zauren mu na yau. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya tare da Auwal Abubakar insha Allahu. Auwal Abubakar, muna magana akan ƙalubale da ake fuskanta a kowane aiki, to kai a naka aikin wane iri kake fuskanta? Kasancewa kai kaɗai kake yin aikinka.
Eh to, alhamdulillah, ƙalubale kan na fuskanta da yawa. Dan misali kamar farko da na fara haɗa mashin ɗin, akwai wanda suka gani suka ce mu, har wani ma ya ce mu Allah baya barin mutum ba aiki. Sai na yi dariya kawai, saboda in na bi nashi zai iya hana ni Aikin.
yin aikin.
Sai na kawai na manta da gefen shi. Da na zo na ce to.
Wato bai hana ka aiki ba, da za ka zo ka ce za ka creating wani abu da kanka.
Haka ne. Sai na ce to, tunda dai haka ne, idan na ce wannan irin maganganun mutane zan yi, ba zan yi abin da nake son yi ba. To wani ma da ya zo ya gani ina yi ya ce, "Kai, wannan wahala kake yi."
Yana shirme, zai ga kamar shirme kake yi.
Wannan ai shirme kake yi, yaushe wannan zai ka yi har ka hau kai tafiya? Sai na mishi dariya kawai.
Eh, ya ga su injin ɗin gen da su kan keken fitness ko abubuwan mashinan ɗin.
Abin ya bashi kamar dai kayan wasan yara ne.
Eh, ya ga.
So da na haɗa shi da wannan injin ɗin, lokacin yana kuka, anguwa na zo zan wuce haka, mutane za su fito suna leƙawa suna dariya saboda ƙaran mashin ɗin yana sawa me wannan yake damun mu. To bayan kwana 2 sai na je na samu wuri na zauna, na ce to me zan ma abin ya zama ya daina wannan kukan? Saboda kamar ina damun mutane ne, ko kuma a'a yara, ina jawo yara ne su biyo ni.
Su biyo ka, eh.
Yawwa.
Za su ga kamar abin su ne.
To sai na zo Yawwa, sai na ce to yanzu me ne za a sa mashi ko ya rage kuka ko kuma a'a me zai yi?
Kasancewan shi ƙarami.
Sai na Yawwa, in ba injin ɗin na canja mashi, na sa mashi wani wanda ba zai zama mai kuka ba, to ba wani abu da zan iya mashi.
Ya daina.
Da na zauna sai tunanina ya kawo kawai in nemo injin ɗin da bayi da kuka. Sai kuma na zo na ga to ai wannan injin ɗin yayi girma a wurin, ya zai yi? Sai zuciya na dai ban haƙura ba, na ce kai, bari sai na gwada. Ina zuwa na ce a mun kaza, a mun kaza, mai walda ya mun walda, ya mun walda, sai na ga duk abin da nake so ya samu. Na sa spanner duk.
Dama shi injin ɗin gen yana da ƙara. Kuma da shi ka sa?
Ba na gen ba ne, na yankan ciyawa.
Ok, shi da ka saka.
Shi na sa da.
Shi yasa yake da ƙarfi.
Yake da
To yake da ƙara. To yanzu da ka canja, wanne ka mayar?
Shi ne yanzu na sa na roba roba, shi kuma kin san baya ƙara.
Ok, da ka koma wa mashin kenan.
Yauwa, kin ga wancan na da shi na yankan ciyawa ne, ana ja ne a tada shi kamar janareto. Kuma shi wancan ba shi da giya. In ka murɗa shi kawai zai tafi. To sai na decide wannan na roba roba ne, zaka sa giya a kafa, zaka murɗa totur ka canja inda kake so. In ka zo hawa kana so ka rage, zaka rage. Wannan zai zama kamar kowane abu kake so zai fixing da kai.
Zai. Yaya ka ji lokacin da ka haɗa ka ga ya tashi?
Gaskiya na ji daɗi sosai, kuma har na hau na yi tafiya na yi mamaki.
Ka yi mamaki.
Wallahi sai na gode wa Allah da Allah ya bani wannan baiwa.
Gaskiya baiwa ne sosai. To yaya, me tunaninka na gaba don ganin ka modernizing ɗin shi, kasancewa ana ganin su wayoyin shi a buɗe, duk injinansa a waje haka tsirara, kamar ɗan cover haka da zaka ɗan yi ka rurrufe, me kake yi a kai yanzu?
Gaskiya ban gama ba, saboda har yanzu burina bai cika ba, saboda ina so in rufe shi ya zama da ma so samu ne ni tunda ƙasa ta Najeriya ne. Na so in mai fentin green white green, sannan in rufe wannan wayoyin da sauransu a daina.
Ka nuna daga nan ya zo.
Yauwa, duk wanda ya gani ya san kawai daga Najeriya ne yake.
Gaskiya aiki ne mai kyau, Allah ya taimaka.
Amin summa.
To menene burinka na gaba?
Eh to, yanzu ni burina na gaba so nake ga so samu ne masu ƙarfi da suka fi mu ƙarfi su dinga taimaka ma youth da mu kanmu, saboda taimakon yana sa duk mutumin da ya ɗan motsa zai wani abu mashi saboda ya ci gaba.
a taimake
Idan ana barin mutane babu taimako, yana iya sa wasu su gagara. Kuma su matasa ina son su dinga sa zuciya za su yi kowane lokaci. Ba wai irin mutum zai fara yin abu ya tunanin ba zai iya, ko da ba zai kyau ba, ko za a ma dariya, Saboda wata rana an ce idan da ba makoyi
Ka yi shi. ba magwani ya ƙare.
Yauwa, to yana da kyau duk abin da za mu yi mu dinga farawa, ba mu san inda abin zai ƙare.
Idan za a taimake ka, wane irin taimako kake so a ma?
Eh to, taimako yana nan iri-iri. Za a iya taimako na da kayan aikin da zan ƙera wasu, ko kuma za a iya taimako na da kuɗin da zan siya wasu abubuwan da zan yi wasu. Tunda har yanzu ban cire mind zan yi wasu ba. Tunda wannan ba shine na farko ba, shine na biyu. Ba mamaki yanzu gaba in yi wani wanda ya fi wannan ma.
Shekaru nawa da yin na bayan zuwa ka yi wannan?
Eh, kamar na bayan ba zai wuce shekara 2 ba.
Da yin shi.
Da yin shi.
Ka kai shekara 2 kana tunanin yin wannan kenan.
Wannan kwata-kwata bai wuce shekara 1 ba da na yi shi tunanin shi, kuma haɗa shi ma kwata-kwata bai wuce wata 1 ma na haɗa shi ba.
A wata 1 ka haɗa shi.
A wata 1 na haɗa shi.
To menene tunaninka na gaba? Mota za ka haɗa ko ɗan jirgi hakan nan? Zan so ka haɗa jirgi fa, Allah ka ɗan ringa kai mu makan nan, Allah muna ɗan zaga.
Kar ki damu, za mu fara haɗawa, za mu iya haɗa kamar helicopter haka wanda zai tashi ya ɗan je wasu wurare haka.
Eh, duk yana cikin burinka na gaba kenan.
Yana cikin burina insha Allah.
Ok, to Allah ya taimaka.
Amin summa.
Gaskiya ka ci gaba da yin haka saboda yana taimakon al'umma kuma kawo ci gaba ne a cikin al'umma. To yanzu wane irin shawara kake da shi ga matasa waɗanda suke zaman banza?
Gaskiya shawarar da nake da shi, matasa, yana da kyau duk wani matashi ya sa rai kullum zai ci gaba ne, ba wai ya zauna Yauwa, zuciyar shi ta dinga mutuwa ba.
Baya ba.
Dan ka ce za ka kwanta a gida ka samu wani abu, ba za ka samu ba. Aiki suna nan daban-daban. Wani zai yi dako, wani zai tuƙa mota, wani zai yaron mota, wani zai ɗan kasa wani abu ya sayar. Kar ka rena kashin ko nawa kake samu. Yau da gobe wata rana zai zama labari. Saboda wani idan ya zo gaya miki tarihin shi, ya aka yi sha wahala ya kaza, ni ban taɓa tunanin zan yi wannan abun ba, saboda a kullum ina ga zan yi, amma zuciya na yana bani kawai in yin. Gashi kuma na yi, Allah ya taimake ni, abun yana tafiya. So yanzu idan na gama wannan abun, na yi tunanin ba mamaki wani zai iya gani ya ce yana so, zan siyar mishi kuma in sake wani.
To wane irin alfanu ka samu a ciki?
A gaskiya na samu, saboda yana biya mun buƙata na, kuma ya biya mun buƙata, kuma idan na tashi sayar da shi riba nake ci, ba faɗuwa nake ba.
In ka tashi siyarwa, kamar yadda ka ce ka siyar da guda ɗaya a baya, ko ka sayar da wasu ne kafin?
A'a, guda biyu na biyu kenan wannan da na yi. Wancan taya biyu ne na yi shi da injin shi ma, wannan kuma taya huɗu. To sai na gaba kuma ba musamman da Allah zai bar mu yi ba.
Amma me mafarkinka na gaba?
Eh to, mafarki na yana da yawa gaskiya, saboda a duniya, a buri na a rayuwa, a ce na yi wasu abubuwa wanda ni na yi da kaina kuma jama'a su amfana. Shine burina.
To Allah ya idda nufi.
Amin summa.
To masu kallon mu, kun ga yadda hirar mu ta kasance tare da Auwal Abubakar OPP. Ku kasance tare da ni Fatima Abubakar a wani satin don ganin irin hirar da za mu kawo muku insha Allahu. Ku kasance tare da tashar Unity TV, murya cikin nazari.